Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau zan yi magana ne akan wa'ansu wata damuwa take yawan damun mutane, wacce za ka ga mun riga mun yi bidiyo akan ta, to amma sai a dinga yawan min tambaya akan ta. To wannan abin yasa na ɗebo kusan bidiyon channel ɗin masu amfani na zo ce zan yi review akan su saboda masu tambaya irin wannan. Saboda haka a cikin matsalolin da mu lissafo a cikin wannan bidiyo, idan ka ɗaya daga cikin su, sai ka je kai searching ka duba kamar yadda za mu yi bayani a ciki. Saboda haka da Allah yana so ka mai cikin bidiyon namu kai tsaye, idan kai bako ne a cikin channel namu ka tabbata ba sai da Allah yana so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, tunda za ci duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. In baka cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba mu tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je cikin bidiyon namu kai tsaye.
Wannan shine asalin fuska na channel ɗin SAF Technology kamar da kuke kallon sa. Dama mun ce da ku kafin ka subscribing za ka ga wannan bidiyo da muke magana akan sa. To bayan ka yi subscribing kuma, returning subscribers kenan, shine sana'a gyaran wadan masu koyo zai fito maka. To kamar da kake kallo, wannan shine channel ɗin namu. Zan koya maka yadda zaka nemo duk abin da kake nema a cikin channel ɗin nawa, saboda channel ɗin na tattara abubuwa da yawa wanda mutum dole sai an koya masa yadda zai nemo abubuwan da suke damuwa a cikin wayarsa. Kamar da kuke kallo, wannan shine fuskar channel ɗin namu. Wannan shi ake kira home kamar da kuke kallo daga nan sama, wato wannan shine gida kenan channel ɗin namu. Za ka ga duk wannan bidiyon mu ne wanda muka yi uploading a ciki kamar da kuke kallon su. To idan ya zama na cewa kana so ka nemi wani abu ne cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, to zan koya maka yadda zaka nemo shi. Misali, kun ga yanzu misali wannan shine home ɗin shi channel ɗin namu kenan kamar da na gaya muku. Sai ka je so zaka nemi wani abu, to ga wani guda kace da kai playlist, kana kallon sa, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba playlist, ita wayar taka da sacin kamar da kake kallo. To idan misali kana so ka shigo cikin channel na domin ka koyi ilimin YouTube, misali kaga an ce da kai darasin YouTube, to nan gurin wannan gurin da kace da kai darasin YouTube, idan ba YouTube kaɗai ba, ba abin da muke koyarwa a cikin wannan playlist din. Saboda haka an ka buɗe shi kamar haka, zai sacin kamar da kake kallo. To gashi ya ce da kai YouTube dan masu koyo, darasi na farko. Kun ga ga darasi na biyu, ga darasi na uku. In ka ja haɗe zuwa ƙasa har darasin inda muka tsaya za ka gani a ciki. To wannan ga masu neman YouTube kenan kaɗai. Idan ba darasin YouTube kake so ka nema ba, idan ba shi ya kaka ba, misali in ka koma baya kamar haka, misali ɓangaren playlist ɗin kamar haka, to ga wanda aka ce da kai live streams ɗin, misali daga nan, wannan shi amfani live streams, kamar ana yi min tambayoyin da ake yawan yi min wanda nake yawan amsa akai akai kenan, kamar nake hawa online nake cewa da mutane wanda yake tambaya yi min domin na bashi amsa. To in kana so ka ga irin wannan tambayoyin, sai ka shiga cikin nan gurin sai ka gansu. Ga wani gurin da kai Android tricks, misali kamar abin da ake nufi da Android tricks, misali kamar irin ilimi da ya shafi ɓangaren waya, kamar irin kana so ka zama ƙwararre a ɓangaren shiga cikin waya da fita. Misali in ka taɓa shi kamar haka, bari nuna maka ga irin bidiyon da suke cikin sa. Misali kun ga yanzu a ciki a nan an ce yanda za ka yi wa wayarka flashing da kanka idan tana yi maka hauka ba tare da ka je an yi maka ba. Nan gun gashi an ce da kai hanyoyin da zaka bi ka cire "Unfortunately YouTube has stopped". Misali kamar wannan, kamar da kuke kallon sa, matsala ce wacce mutane da yawa suke fama da ita. Mafi yawanci waya Huawei ta fama da irin wannan matsalar. Sai ɓangaren yadda za ku cire "Unfortunately File Manager has stopped", an fi samun irin wannan akan wayan kamfanin Gionee da sauransu. Ga yadda zaka cire inadvertently mode, misali an fi samun sa a ɓangaren su Tecno da sauransu, irin su K7 da sauran Tecno. Wannan matsala tana yawan faruwa, ga ta nuna maka irin wannan hoton a jiki. Wannan gashi ka taba gamuwa da wata babban matsala irin wannan a jikin wayarka, to shi ma na bayani a cikin sa. Ga ɓangaren yadda zaka ce T point, misali kamar inda wannan a cikin ɓangaren K7 an fi gamuwa da irin wannan matsalar. Wannan gunda aka ce yadda zaka dawo da duk wasu abubuwa da ka goge ba tare da ka sani ba. Misali kamar a ce shin kana takaicin goge wasu abubuwa a wayarka, to ga hanya mafi sauƙi da zaka dawo da su. Kamar a ce ka ba wani yaro, ko kuma ana wasa haka, ko kuma ka ba wani yaron abokinka yana cikin wasa kawai sai maka deleting, ko kuma ne maka deleting ba tare da ya sani ba. To a cikin wannan bidiyo mun koyar da yadda zaka dawo da wannan abubuwa ba tare da ka sha wahala ba. Sai wannan abu na gaba, mutane da yawa ba su iya zana security a waya ba. To ga hanya mafi sauƙi da aka zana security a cikin, mun koyar da yadda ake zana security. Kun ga irin alamun su ga nan mun yi a jiki. Wannan yanda zaka kulle ko ina a cikin wayarka, babu wanda ya sai ɗauki wayarka ya maka wasa da ita idan ba ka so ba. Shi ma mun koyar a cikin Android tricks. Ga shi da sauran abubuwa, yadda zaka cire security a kowace irin wayar Android, yadda zaka cire Google account a cikin wayar wannan Infinix Hot 10, yadda zaka cire security a cikin wayar Infinix Hot 10 da sauransu. Hanya mafi sauƙi da zaka baka kira mutum ko da ya saka private number. Ga su dai abubuwa da yawa, yadda zaka cire Google account akan waya Tecno K7. To wannan da shine ɓangaren Android tricks. Kada in cika ku da zance tunda ba shine abin da ya kawo ba. Muna so mu nuna muku yadda za ku dinga search ɗin abubuwa ne. Sai ka kuma baya kamar haka. Bacin ka kuma baya, to kun ga ba haka yana nufin cewa iya abin da muka samu kenan ba. Ga wata kibiya daga nan haka, sai ka taɓa ta kamar haka. Idan ka taɓa ta, waɗansu za su sake fitowa. Gashi an ce latest Hausa technology, wato ɓangaren kere-kere kenan na ɓangaren harshen Hausa.
Kasancewar a ɓangaren Hausa ba mu da masu yin kere-kere, to sai muka fara kawo wata dabara ta cewa yadda zaka fara kera na'ura da kanka. A cikin mun koyar da yadda ake haɗa room heater, wato na'ura ta gasa ɗaki kenan, ta ɗumama ɗaki lokacin sanyi. Saboda haka a cikin nan za a ga bidiyo irin waɗannan, saboda su ma kwanan Allah da za mu fara kawo su. Yana searching kamar da kuke kallo. An ce yadda ake haɗa na'ura mai sa ɗaki ya yi ɗumi kenan. To shine wannan bidiyon ina da tsayi, ba shine abin da ya kama ba. In so ka duba a hankali ka je ka kalle shi. Shi na koyar da yadda ake haɗa irin wannan na'ura a cikin, na koyar da yadda ake haɗawa. Wannan gunda aka ce Gmail tutorials, misali kamar matsala ta email address, za mu buɗe shi kamar haka. Wato shi wannan playlist kamar da kuke kallon sa yana magana ne akan abin da shafi email address kadai. Idan ba email ba, ba abin da ke cikin nan gurin. A nan gurin an yi bayanin yadda zaka buɗe email address da kanka ba tare da ka je cafe ba. Zaka iya buɗe ta cikin wayarka. Mun koyar da ingantaccen hanyar da zaka buɗe a ciki. Ga yadda zaka yi kwafi na lambobin wayarka daga kan email address zuwa kan wayarka ko kuma kan layi, ko kuma ka ɗebe lambobinka da kan waya zuwa kan email address, duk mun koya a cikin wannan guri. Yadda zaka ɗora email address akan sabon waya, misali kai ne ka siyo sabon wayarka ta Android, sai kake so ka ɗora email address, to amma baka san hanyoyin da zaka bi ka ɗora ba. To a cikin wannan bidiyo mun koyar da yadda zaka ɗora a ciki. Yadda zaka cire email address daga wayarka idan ka tashi sayarwa, misali kamar zaka iske wani mutumin zai zuba lambobi sama da guda 1000 akan waya ko kuma guda 10,000, sai ya tashi sayar da wayar, to amma kuma sai ya sayar da email din. Sai bacin an sayar, daga baya in ya zo su yi wata da email ɗinsa, sai ya tarar da cewa lambobin ba su dawo ba. To a cikin wannan bidiyo mun koya maka yadda za a ce in ka tashi rabuwa da waya zaka cire email address ɗinka, ta yadda za a ce ko da ka je gurin wani bai zai cire maka wannan lambobin ba. Sai yadda zaka dawo da tsohon email address ɗinka, misali a ce kai ne kake aiki da email address, sai wani ya ƙwace maka shi gabaki ɗaya, baka san hanyoyin da aka bi ka dawo da shi ba. To ta cikin wannan bidiyo mun koya ga inda zaka dawo da email address ɗinka daga hannun wani hackers ɗin kenan. To bacin wannan sai ka fita baya kamar haka, in ba shine kake nema ba. To zai kuma dawo da kai kamar da kake kallo ɗin nan, sai ka sake taɓa kibiyar nan kamar haka. Idan ka taɓa kibiyar tamu kamar haka, ga nan gwanda ce kai koyon sana'a flashing. Idan kaga in ka taɓa wannan ɓangaren koyon sana'a flashing, ba wani bidiyo da ke ciki in ba koyon sana'a flashing ba. Wannan gurin da aka ce da kai koyon sana'a gyaran waya, idan ba gyaran waya ba, in ka shiga cikin wannan playlist ɗin ba abin da aka samu a ciki. Ga wani gurin an ce da kai play all, ma'ana play all wannan suna dukkan bidiyon da suke cikin wannan channel ɗin, wato randomly kenan ake watso su. In ka shiga kawai iya wannan ɓangaren za ka gani. Sannan sai ɓangaren Instagram tutorial, misali in ka taɓa shi kamar haka, in ka taɓa shi kamar da kake kallo zai searching. Idan ya buɗe maka, an ce yadda za ka ɗauko bidiyo daga cikin Instagram, duk da cewa shi bidiyo guda ɗaya muka yi kwanan shi ma ya saka masa bidiyo in Allah ya yarda. Sai ka fita kamar haka. Bacin ka gama neman wannan, idan ka koma baya, shi channel ɗin sai sake maka searching kamar haka daga ɓangaren playlist. Ga wanda aka ce da kai photo editing, in ka taɓa shi kamar haka, idan ka taɓa za ta searching. Kun ga nan duk irin abubuwan da muke koyarwa ne shi ma ɓangaren photo editing. Gashi nan na sa misali yadda zaka haɗa hoton masoyi ka koma kamar haka. Kun ga ai abin ya ƙayatar. Kaga yanzu gashi na sa "I love you Khadija", shine sunan masoyiyata. Wannan ga yanda zaka haɗa hoto irin wannan. Kaga misali kamar wannan, gashi nan mutum ne haka a cikin wani abu ya miƙo wa kare hannu, ya miƙo hannu. Saboda haka wannan ɓangaren inda ake haɗa stickers a WhatsApp, zaka iske wani mutum kuna cikin magana sai haɗa sticker sai ya turo maka, sai ga abin ya ƙayatar da kai. To amma kai baka san yadda zaka haɗa wannan sticker ba. Saboda haka a cikin wannan channel na koyar da yadda ake haɗa sticker. Saboda haka in kana so ka koyar yadda ake haɗa sticker, sai ka zo ɓangaren photo editing, na saka wannan bidiyo a ciki. Bacin ka gama da wannan ɓangaren, sai ka zo ka taɓa back kamar haka. In ka koma zai sake mai da wasu abubuwan. Wannan gurin sai daga KineMaster editing, wato wannan ɓangaren koyon video editing ne. Misali kamar kun ga wannan, gashi mutum ne a zaune, amma kuma gashi damusa ta wurin sa, shi ya kira shi. To wannan akan wannan abubuwan ke magana. Wannan gashi ya daga mota. To shi ma ga a cikin bidiyon za a koya maka yadda ake daga mota a jefar da ita. Kai za ka daga mota ka jefa da ita. Wannan gashi jirgin sama ya to zai faɗo masa. Wannan gashi zaki damusa ya sufa ya yo kansa. Gashi nan dai da sauransu. Duk wannan abubuwa ne. Gashi na koyar da yadda nake yin editing din. Gashi na ce yadda nake yin editing na videos ɗina. To kun ga duk wannan abubuwa ne wanda suka shafi ɓangaren video editing. Saboda haka an ba video editing kake so ba, sai ka fita baya kamar haka. Bacin ka fita, sai ka zo ɓangaren da aka ce da kai WhatsApp tutorial. Misali wannan ɓangaren da aka ce da kai WhatsApp tutorial, shi ya shafi iya ɓangaren WhatsApp ne kadai. In ba ɓangaren matsalar WhatsApp ba abin da ya shafi a ciki. Sai ka taba shi kamar haka, sai ka buɗe, zai sa cikin maka da ke kallo. A cikin WhatsApp tutorial gashi an ce abubuwa guda biyar da ke sa WhatsApp ɗinku ya shiga mummunan hatsari. To a cikin wannan bidiyo na yi bayani akan wasu abubuwa guda biyar wanda idan baka kiyaye su ba, WhatsApp ɗinka za ka iya rasa shi baki ɗaya. Ga wannan gun da aka ce da kai yanda za ka karanta duk wani sako da aka goge a WhatsApp. Misali mutum aka ce, misali kuna cikin chatin da mutum, sai ya turo maka da sako, kama karanta sai mai sai ya goge. To a cikin wannan bidiyo ya koyar da kai yanda za a ce za ka iya shiga cikin wannan bidiyon ka duba wannan karatun, wannan saƙon, ka karanta shi, duk da wancan mutum ya goge, za ka ga abin da ya rubuta. A nan kuma sai aka ce yadda za ka kulle WhatsApp ɗinka ba wanda zai iya buɗewa sai kaɗai. To a ciki shi ma an koyar da wannan abubuwan. Sannan a cikin nace yadda za ka saita WhatsApp guda biyu har zuwa guda 10 akan waya ɗaya, shi ma mun koyar da bidiyon sa a ciki.
Yanda zaka gane awa nawa budurwarka take akan online. Misali, kai ne kake da budurwa, kake so ka gane cewa awa nawa take akan online bata yi bacci ba, ko awa nawa take hawa take bata lokacin ta kan WhatsApp, shi ma mun koyar a ciki. Wannan yanda zaka wannan unblock na lambar da ka goge a WhatsApp. Misali, kamar a ce ka samu ka yi blocking ɗin wani mutum, daga baya sai yake baka haƙuri cewa ka buɗe shi, to baka san hanyar da ka buɗe shi ba. To a cikin wannan bidiyo mun koyar da yadda zaka yi ka da shi. A nan kuma aka ce yadda zaka kare kanka daga hackers a WhatsApp. Misali, yadda zaka ba kanka kariya ta yadda za a ce idan kai ga wasu hanyoyi da zaka bi ka ba kanka tsaro, ba wanda ya sai ya ƙwace maka WhatsApp, duk ta hanyoyin da zai bi bai sai ya ƙwace wannan WhatsApp ba. To shi ma mun koyar a ciki. Sai muka ce WhatsApp wanda ba ta yanka masa ba, shi ma mun dora shi ma a ciki. Yanda zaka hana kowa ya adding ɗin lambar ka zuwa ga wani group. Zaka iske wani mutumin kana kawai kana zaune haka kawai, sai ga wani ya ɗauke ka kawai cikin wani group wanda baka so, wataƙila group na iskanci ne ko na batsa ko kuma na ɓangaren ƙwallon ƙafa, kuma kai baka ra'ayin abun. To mutane da yawa wani abu yana ba su takaici. To a cikin wannan bidiyo na koyar da yadda za a ce ka hana mutum ya ɗauke ka kawai kaka cikin group ba tare da ka so ba. To a cikin sai kuma bidiyo na gaba, inda zaka hijira daga WhatsApp zuwa WhatsApp Business. Zaka iske wani lokacin mutum yana cikin WhatsApp, sai ina so ya koma GB WhatsApp ko kuma yana so ya koma WhatsApp Business, to amma kuma baya so ya rasa wasu saƙonni nasa masu amfani. To a cikin wannan bidiyo na koyar da yadda za a ce zaka hijira ba tare da komai naka ya gudu ba. Sannan a nan gurin na koyar da cewa yadda za ka karanta saƙon kowa. Idan mutum ya turo maka sako a WhatsApp, ka buɗe saƙon ka karanta ba tare da shi mutum ya gane cewa karanta wannan sako ba. Sannan sai abu na gaba, yadda za ka karanta sakonnin kowa a WhatsApp ba tare da ya san ka karanta ba. Shi ma nan shine abin da ke magana akai. Sai na ce yanda za ka ɗebe chat ɗinka na WhatsApp daga tsohuwar waya. Misali, a ce kana kake da waya tsohuwa, sai ka sayi sabo, sai kake so ka ɗebe sakonninka daga cikin wancan tsohuwar wayar zuwa wata sabuwa ba tare da ka rasa ko da a ba a ciki. To a cikin wannan bidiyon na koyar da yadda za ka ɗebe wannan saƙon kamar da ya zuwa can. Sai a nan gurin nake cewa yadda ake haɗa stickers a WhatsApp, shi ma na koyar a cikin wancan bidiyon kenan. Idan ba shine ɓangaren, idan baka da matsala ta WhatsApp, ba shine abin da kake nema ba, suka da ba kamar da kuke kallo, zai kuma da kai ɓangaren wannan playlist ɗinka kamar haka. Wannan shine playlist ɗinmu. Sai mu sauka ƙasa a hankali, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, ga wanda aka ce da kai wannan, sai ka sauka ƙasa a hankali, sai kuma ɓangaren Facebook tutorials. Wannan shine ɓangaren Facebook tutorials. Misali, shi wannan ya ƙunshi iya matsalar Facebook kaɗai. Wannan idan ba Facebook ba, ba abin da ke magana a kansa. Ga bidiyo na farko da ke cewa, shin kana gamuwa da masu yi maka tagging da baka so a Facebook? Zaka iske wani lokacin wani mutumin kawai sai posting na batsa a Facebook ko kuma posting na wani abu wanda bai kamata ba. Kai kana mutumin arziki, kawai sai tagging ɗinka a ciki. Kawai kai kana zaune ba gaira ba dalili, kawai sai ka ga an yi maka posting na batsa, ka ga abokanka suna cewa gaskiya wani baka kyauta ba. Duk wanda ya ga wannan saƙon sai dinga cewa akai ne kai wannan abun, sai abin ya bata maka rai. To a cikin wannan bidiyo na koyar da cewa ga hanyoyin da zaka bi ka cire kanka daga cikin wannan tagging ɗin da aka yi maka. Sai yanda zaka ɓoye abokanka na Facebook. Idan a cikin wannan bidiyo zaka bi hanyoyin da zaka ɓoye abokanka na Facebook, babu wanda ya sai adding ɗinka. Misali, babu wanda ya sai iya adadin abokanka a Facebook, babu wanda ya sai gane cewa su waye abokanka a Facebook. To a cikin wannan bidiyo na koyar da yadda zaka ɓoye wannan abun. Sai wannan ɓangare da ce sabon Facebook wanda ba kowa san shi ba, to mun koyar da shi a cikin wannan bidiyo. Kun gan shi, gashi nan baki, sai ka je ka duba ka gani a ciki. A cikin nan nace yadda zaka dawo da password ɗinka na Facebook wanda ka manta. Misali, kai ne kake aiki da Facebook ɗinka, sai ka manta password ɗinsa gabaki ɗaya, to sai kake so ka dawo da shi. To a cikin wannan bidiyon na koyar da yadda zaka dawo da wannan password ɗin naka, ko da a ce ka manta shi, to ta wannan bidiyon zaka bi ka dawo da shi wannan password ɗin naka. Sannan sai yadda zaka share account ɗinka na Facebook har abada. Zaka iske wani mutumin ina yin Facebook, to amma kuma shi yanzu ya daina ra'ayin Facebook, yana so ya share account ɗin gabaki ɗaya, tunda za a ce yana so a daina ganin sa. To a cikin wannan bidiyo na koyar da yadda zaka dawo da shi wannan, ka share wannan account ɗin naka har abada a daina ganin sa. Sai wannan bidiyo na gaba, yadda zaka dawo da Facebook idan wani ya ƙwace maka. Kai ne kake cikin aiki da Facebook ɗinka, kawai wani sai ƙwace maka account, sai kake so ka je ka bibiye shi ka kwato abin ka dawo da shi. Zaka iske wani account ɗin an canza suna, wani account ɗin wannan an canza maka email address, an canza maka phone number. To da wannan bidiyo zaka iya da wannan abun naka. Za ku ga bidiyon namu guda biyu ne wanda muka yi wannan akai kenan na dawo da account ɗin. To wannan shine hanya da na koyar ta farko mai minti 11 kenan. Mai minti 30 na ƙasa zan koya maka, zan je nuna maka shi ma da zaka dawo da wannan account ɗin. Sai abu na gaba shine yadda zaka ɓoye lambarka a Facebook ba wanda ya isa ya kira ka. Misali, a ce kai ne kake yin Facebook, sai kake so ka ɓoye lambarka, babu wanda ya isa ya ɗauka a kira idan ba ka bashi lambar ba. Zaka iske kawai wani, zaka ga kana da abokai, kawai sai wani ya ce da kai, ai na samu lambarka a Facebook, na kira ka kaza kaza kaza. To wani baya so a dinga masa wannan kiran ta Facebook. To a cikin wannan bidiyo na koya maka yadda zaka ɓoye wannan lamba. Sai abu na gaba, yadda zaka canza sunanka a Facebook.
Zaka iske wani misali, kaga yanzu a nan mun yi magana akan cewa Mustapha Sani shine sunan mutumin, to sai yake so ya canza sunansa zuwa Sani Mustapha. Shi mutumin sunansa Sani, to amma kuma babansa Mustapha. To amma kun ga da ya tashi sa sunan, sai Mustapha ta fara zuwa a farko, sai Sani zuwa ƙarshe. To yake so mai da shi Sani Mustapha. To saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu koya maka yadda zaka canza sunanka. Kamar a ce kana misali sunana Muhammad Sabi Yakub, sai nake son mai da cire wannan sunana kuma Saf Technology. To a cikin wani mutum yana so ya mai da wannan abun, to amma ko bai san hanyoyin da zai bi ya canza wannan suna ba. To a cikin wannan bidiyo mun koya maka yadda zaka canza. Sai abu na gaba shine hanyoyin da zaka baka gano wanda yake maka aiki da Facebook. Zaka iske wani lokacin wani bai ƙwace baka game da haka ba, misali haka din yana maka aiki da Facebook ɗinka, to amma kuma kai baka sani aiki da shi ba, sai kake so ka gane cewa ai wani ina yin min aiki da Facebook ɗina, don haka ina son kwato account ɗina, babu ta yadda za a yi wani ma aiki da shi idan ba ni kaɗai ba. To a cikin wannan bidiyo na koyar da wannan abu. Sai magana ta gaba, yanda ake dawo da Facebook idan wani ya ƙwace maka. A cikin wancan bidiyon na yi magana akan yadda zaka da shi, amma na yi magana na minti 11. To wannan na koyar da hanyoyi guda uku a ciki. Yana da kyau in ka da wannan matsala ka tsaya ka kalli bidiyo full saboda zai maka amfani. Sai abu na gaba shine yadda zaka sauke bidiyo daga Facebook zuwa cikin wayarka. Zaka iske wani lokacin kana cikin Facebook kana cikin kallo, sai ka ga wani bidiyo ya maka, sai kake so ka sauke daga cikin Facebook ka kawo shi cikin wayarka, to amma baka san hanyoyin da zaka bi ka sauke wannan bidiyo ba. To a cikin wannan bidiyo ne bayani insha Allah, sai ka tsaya ka shiga ka kalle shi ɗaya bayan ɗaya. Sai wannan gun da ke cewa hanya mafi sauƙi da kowa ya san ka a Facebook. Wannan bidiyo yana magana ne akan yadda za a ce idan ka shiga ka kalli bidiyo din, na bayani akan cewa cikin kankanin lokaci za ka iske wani mutumin gashi ba shi ba kowa ba ne, amma yana yin posting a cikin Facebook, sai ga mutane da yawa suna ta masa liking, suna masa comment. Za ka ga wannan abu yana ƙayatar da mutane, mutane da yawa suna su wannan abu, amma ba su hanyoyin da za su bi su wannan abu ba. To na koyar da wannan abu a cikin wannan bidiyon Allah yadda. Sai kuma yadda za ka fita daga group din da baka so a Facebook. Kai ne za a ce kawai kana zaune sai ga wani mutum ya ɗauke ka ya kai ka wani cikin wani group, wani watakila na batsa ne ko na siyasa, kuma kai baka ra'ayin abun. Sai ka koda yaushe kana hawa Facebook sai ga wasu saƙonni wajen guda 1000 ko guda 500 an takura maka da saƙonni, kuma sun maka yawa, kake so ka fita daga cikin wannan abun. To a cikin wannan bidiyon na koyar da yadda zaka fita daga cikin wannan abun baka so. Sai bidiyo na ƙarshe da yi magana kansa shine yadda zaka canza password ɗinka na Facebook. Misali akwai mutum da zaka ga yana da password ɗinsa, misali ya sa 123456, sai ki so mai da shi password mai wahala, to amma ko bai san hanyoyin da zai bi ya canza wannan password ya zama mai wahala ba. To a cikin wannan gurin na koyar da wannan bidiyo yadda zaka canza password ɗinka wannan ya koma mai wahala. Saboda haka yanzu dai shine muna magana ne akan trailer, misali irin saƙon da wannan channel ɗin muke isarwa ga mutane. To kada mu takura ku da zance, akwai bidiyo irin wannan da masu mugun yawa da idan muka ce za mu dinga karanta muku sai mu kwaye sama da awa 2 muna karanta. Saboda haka mun ɗan yi muku tsokaci ne akan bidiyon da ake zama damuwa ga mutane da masu wannan da yawa. Saboda haka ka bi bidiyoyin a hankali sai ka kalle su ɗaya bayan ɗaya. Na koya maka yadda zaka dinga nemo abubuwa ne idan kana so ka kana da matsala kake so ka wannan ka solve. Saboda haka shi wannan channel namu na Saf Technology gaskiya makaranta ne kawai, sai dai iya kallon da kai iya kallon ka sai dai data ka ta kare, domin wallahi bidiyoyin nan in zaka sa su a gaba ka zaka wata guda kana kalla ba su kare ba.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kasancewar akwai mutane da yawa da suke min tambaya cewa suna da matsaloli iri-iri, mutum zai bi ni, wani bin ta WhatsApp yi min tambaya, wani kuma zai kira ni a waya yi min tambaya game da wata matsala wasu na riga na yi na gama da aikin da tuntuni. To shi yasa na samu lokaci na bidiyo irin wannan. Saboda haka ga bidiyon nan, wanda yake da buƙatar wani abu sai je ya nema. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist irin wannan an rubuta, ga sabbin videos ina a nan, wanda yake son kallon bidiyo masu amfani irin wannan sai ya shiga ya duba ɗaya bayan ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist nan zai fito yanzu.